شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Kissar Banu Isra'ila da irin yadda suka kasance suna jayayya da Allah subhanahu wa ta'ala, da irin yadda suka kasance suna jayayya da Annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsira a gare shi. Jiya mun yi bayani game da wasu da suke cewa idan Allah madaukakin sarki zai kona su, to zai kona su ne tsawon kwanaki 40, wato tsawon kwanakin da suka yi suna bauta wa ɗan maraƙi. Allah madaukakin sarki ya karyata su, inda ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya zama cewa ya saba wa Allah kuma har ya mutu bai tuba ba, to ɗan wuta ne. Kamar yadda kuma saboda Allah adali ne, wanda ya aiki na gari kuma ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, imani nagartacce, to Allah subhanahu wa ta'ala zai saka shi a aljanna kuma zai dawwama cikin aljanna. Yau kuma za mu ci gaba daga inda Allah ya ɗauki alƙawari ga Banu Isra'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق بني، وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله، لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى، وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا، وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah madaukakin sarki yake cewa wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, ka ambata lokacin da muka riƙi alƙawarin da muka yi da Bani Isra'ila, ma'ana lokacin da muka yi alƙawari da Bani Isra'ila, la ta'buduna illa Allah, muka yi alƙawari da su cewa kada ku bauta wa kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wa bil walidayni ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye, wa dhil qurba, ku kyautata wa makusanta, wal yatama, ku kyautata wa marayu, wal miskin, ku kyautata wa miskini, wa qulu lin nasi husna, kuma idan za ku yi magana ku gaya wa mutane magana wacce take mai kyau. Waɗannan alƙawararraka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukar wa Banu Isra'ila alƙawararraka ne masu girma, wanda za ka iya cewa waɗannan alƙawararraka su ne musulunci gaba ɗayan shi a taƙaice. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala abin da ake nufi da al'ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Mana shine wani abu wanda ya tattara duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so na daga magana ne ko kuma na aiki ne, sannan kuma abin da yake a bayyane da kuma abin da yake a ɓoye. Saboda haka wannan shi ake kira al'ibada. Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa, kamar yadda yake cewa a suratul Zariyat: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum an yut'imun. Ba na buƙatar su azurta ni da wani abu, kuma ba ni da buƙatar ya zamanto cewa sun ciyar da ni. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Duk wata al'umma da ka sani, to mun aika musu da cewa, duk wata al'umma da ka sani mun aika musu da manzo wanda zai umarce su da cewa su bauta wa Allah subhanahu wataala, kuma ya zamanto cewa sun nisanci abubuwan da ba Allah subhanahu wataala ba. A suratul Anbiya Allah yana cewa: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Ba wani manzo da muka da zai zamanto mun aika kafin kai face sai mun yi wahayi zuwa gare shi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, ni kadai ne, ba wani wanda ya cancanta a bauta wa sai. Sunan Allah wanda yake shine suna mafi girma. Mana Allah subhanahu wataala yana da sunaye masu yawan gaske, amma a cikin sunayen nan nashi ba kamar wanda suna muka ce, ba kamar wanne? Allah. To kaga shi kanshi Allah ɗin ma'anarsa shine al-ma'bud, shine ma'anar Allah, ma'ana wanda ya cancanta a bauta masa, wanda ake bauta mai, kamar yadda ya zo a kira'ar ɗaya daga cikin malamai yana karantawa waya zarka wa ilahata, ma'ana waya zaraka wa ilahata, waya zaraka wa ibadata. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya zamanto cewa ya cancanta a bauta masa. Don haka bauta Allah subhanahu wa ta'ala tana nufin kaɗaita shi, ya zamanto cewa babu wani wanda ya cancanta a bauta wa in ba shi ba, kamar yadda ya zo a hadisin Mu'adh bin Jabal lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa Yaman, yake cewa: "Innaka sata'ati qauman min ahli kitab." Zaka je zaka tarar da wasu mutane daga cikin ahlul kitab. Falyakun awwala ma tad'uhum ilai, ya zamanto farkon abin da zai zamanto cewa ka fara kiransu a kai shine ila an yuwahhidullah, a wata ruwaya kuma ila an yaqulu la ilaha illallah, su ce la ilaha illallah. Dan haka bauta Allah yana nufin kakkai shirka da shi a komai. Idan za ka nemi taimako a wajensa, shi kaɗai za ka nema. Idan za ka zamanto cewa a ka roƙi wani abu, to za ka roƙi Allah ne, kamar yadda ya zo a hadisi Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: "Wa idza sa'alta fas'alillah." Ba za ka yanka na neman kusanci sai ga Allah subhanahu wataala. La'ana Allahu man dhabaha li ghayrillah. Duk wanda ya yanka ga wani Allah, Allah subhanahu wataala ya la'ance shi. Ya zamanto cewa Allah kaɗai kake jin tsoro, Allah kaɗai kake fata a wajen shi, Allah kaɗai kake tsarkakewa da bauta, shi kaɗai kuma kake kira idan ka shiga cikin wahala. Wa bil walidayni ihsana, kuma mun yi musu wasici, mun ɗau alƙawari da su akan cewa su girmama iyaye. Iyaye su ne mahaifanka guda biyu wanda suka zama su ne sababin zuwan ka duniya. Allah subhanahu wataala ya yi wasici da iyaye a gurare da yawa a Qur'ani. A suratul Isra yana cewa: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Allah ya riga ya hukunta cewa ba wanda za a bauta wa sai shi. Wa bil walidayni ihsana, su kuma iyaye ya zamanto cewa an kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Idan Allah madaukakin sarki ya sa Ɗaya daga cikin su ya girma kuna tare, to kar ka gaya masa wata kalma mara kyau, kuma ko da su biyu. Wala tanharhuma, kada ka hantare su, kar ka musu wulaƙanci. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka dinga cewa ya Allah, ka yi musu rahama kamar yadda ni ma suka raine ni ina ɗan ƙarami. Biyayya ga iyaye yana daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya samu albarkar rayuwa. Duk mutumin da bai gama da iyayen shi lafiya ba, ba zai samu rayuwa mai albarka ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci aka ji ya ce amin amin har sau uku. Ɗaya daga cikin amin ɗin da aka tambaye shi, sai yake cewa mala'ika Jibrilu ne yake ce masa duk mutumin da ya rasu iyayen shi amma bai yi yadda za su zama sababin shigar shi aljanna ba, to Allah ya la'ance shi. Annabi kuma ya ce amin. Saboda haka Allah ya yi wasici da iyaye a gurare da yawa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Mun yi wa ɗan adam wasici da iyayen shi. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni bisa rauni, saboda wata tun daga lokacin da ta ɗau ciki to ba ta da lafiya. Akwai wacce ba za ta iya abinci ba, akwai wacce idan ta ɗau ciki to sai dai a dinga zuwa ma ana gaishe ta, amma ba wani abu da za ta iya yi, ba abin da za ta iya yi, sai dai a dinga zuwa ana mata abinci da sauransu, saboda wannan azaba da kuma yanayin da ya zamanto cewa tana ci. Za ka ga mata da yawa yanzu idan suna laulayin ciki, abinci da yawa ba sa iya ci. Wata sai ta je ta shinshina masai tukunna sannan za ta ji daɗi da yawa. Saboda haka wahanan ala wahani, wata ba ta iya bacci, kullum tana cikin baƙin ciki. Akwai wani abokinmu da muka zauna da shi a Madina, tun da matar shi ta ɗau ciki har kusan suma take, kullum a wahala suke, kullum ba jin daɗi, ba sa bacci. Saboda haka da ta haihu, akwai ɗaya abokin namu ɗan Bauchi da suke tare, sai ya ce, "Alaramma, amma yaron nan dai bai bi ka ba, kawai ka yanka shi." Ya ce kawai in dai bai bi ka ba yaron nan kawai ka yanka shi, saboda ya ga irin yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi a tsawon wata 9 ana ta fama, har suma take, har fita take daga hayyacinta. Koyaushe dole sai in yana kusa da ita, in ba haka ba za ta iya turmushe cikin ya mutu. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarni da cewa a kyautata wa iyaye, kamar yadda ya ce a cikin suratul Ahqaf, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Ta ɗauke shi cikin wahala kuma ta sauke shi a cikin wahala. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Da rainon cikin shi da kuma haihuwar shi da zuwa a yaye shi tsawon watanni 30. Kaga wannan ba ƙaramar wahala ba ce. Tsawon watanni 30 ɗin nan ba za ta iya yin bacci sanda take so ba. Ba yadda za a yi ta iya bacci. Galibi mutum yana ƙara gane mahimmancin mahaifiyar shi ne idan ya yi aure. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ba mai yawan tafiye-tafiye ba ne irin mu, yana zama da matar shi koyaushe, to wannan zai sa idan ta ɗau ciki zai ƙara gane haƙiƙanin wahalar da ake sha. Don haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske mutum ya dinga tuna wahalar da mahaifiyarsa ta sha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani da ya tambaye shi, wa ya kamata na fi kyautatawa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka. Ya ce sewa? Sai ya ce summa ummuka. Ya ce sewa kuma? Ya ce summa ummuka, summa adnaka fa adna. Sannan wanda yake bi sai wanda yake bi. Dan haka uwa ita ce ta fi cancanta ya zamanto cewa an kyautata mata. Uwa ita ce ta fi cancanta ya zamanto an gaya mata kalmomi mai kyau. Shi yasa Allah ya ce wala taqul lahum uffin, kada ka gaya musu wata kalma ko yaya take. Shi yasa wani mutum ya ɗauki mahaifiyar shi yana ɗawafi da ita, yana yawo da ita cikin Ka'aba. Sai ya haɗu da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ɗan Umar, sai yake tambayar Da ya biya ta abin da ya mata, sai take cewa, sai yake cewa, ina, ai ko ni shi na ɗaya ɗaya na naƙuda ma baka biya ba. Wannan yasa za ka ga mutane da yawa wanda suka san darajar iyaye, za ka ga irin yadda suke daraja su. Akwai wani malamin Muhammadu Muktar Ashakifi, kamar yadda suka faɗa, an ce bai yi aure ba sai da mahaifiyar shi ta rasu. Ya wani shekara 50, amma bai yi aure ba sai da mahaifiyar shi ta rasu, saboda kawai baya so ya aure matar shi ta shagalar da shi daga yi wa mahaifiyar shi hidima. Akwai wani makusancin shi da muka yi karatu da shi, yake cewa akwai wani lokaci da ya taho daga Jidda zuwa Madina. Saboda haka ya kusa Madina, sai mahaifiyar shi ta mai waya cewa akwai wani abu da ya ajiye, ta manta, wanda ka san inda ya ajiye. Dan kawai kar ya wahalar da mahaifiyar tashi, wajen kilomita 400 da wani abu, kawai ya kwana da motar shi ya je, sai da ya ɗauko ya bata, sannan ya sake dawo. In mutum yana biyayya ga mahaifiyar shi da kuma mahaifin shi, wannan shi ne zai sa shi ma 'ya'yan shi su bi shi. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, duk da ba da tabbacin ingancin shi, amma dai ya zo a cikin Bughyatul Muslimin, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce yana cewa, barru aba'akum tabarrukum abna'akum. Ku yi biyayya ga iyayen kuma 'ya'yan ku za su biyayya gare ku. Duk mutumin da kaga iyayen shi ba sa mai biyayya, suna raina shi, to in dai ka bincika za ga shi ma bai yi wa iyayen shi biyayya ba. Wani mutum kawai aka ga ɗan shi yana jan shi, yana ta ƙara, yana ta ƙara, yana ta ƙara, sai da suka zo daidai wani waje, sai yake cewa da ɗan nashi, ila huna jarartu abi, ya ishe ka iya nan, saboda ni ma iya daidai nan na jawo babana, da kai ma kar ka wuce iya nan. Galibi in dai ka ga mutum bai dace da 'ya'ya ba, in dai ka bincika da ƙyar ne shi ma ya yi wa baban shi biyayya. In dai kai bincike haka za ka kai. Galibi tarihi ne yake maimaita kansa. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yuzlimun. Saboda haka Allah subhanahu wataala baya yin zalunci, mutane su ne suke zaluntar kansu. Akwai wani da ɗan shi ya ɗaga shi sama zai nakaɗa shi da ƙasa. Sai da ya ɗauko shi zai ajiye shi a ƙasa, sai ya ce mai ɗan dakata, ni ma da ne wa babana ban ƙarasa da shi ƙasa. Saboda haka duk mutumin da yake son Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da ‘ya'yaye masu biyayya, to shi ma ya yi biyayya ga mahaifin shi. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi game da manya-manyan ayyuka na gari, daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce birrul walidai, akwai biyayya ga iyaye. Kai, akwai wani mutum da ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai je ya yi yaƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, a hayyun walida, iyayenka guda biyu suna nan da rai? Sai ya ce na'am. Sai ya ce fa fihi ma fajahid, ka je ka yi jihadi a wajensu, mana ka je ka yi musu biyayya, ka yi musu hidima. Da haka in mutum zai tafi yaƙi, in iyayen shi ba su ba shi dama ba, to zai iya haƙura da zuwa yaƙi. Sai dai a gurare kusan guda uku yadda malaman fiqh suka kawo. Daga ciki shine idan abokin gaba ya zo garin. Na biyu, idan liman Nominate ya ce wane da wane da wane da wane ne zai zama to cewa kun fita ya. Amma in ba haka ba, iyayen ka suka ce a'a karkaci, to za ka haƙura ne karkaci. Allah madaukakin sarki yana cewa anishkurli wa liwalidayka, ka gode min da ni iyayenka, wa ilayyal masir, ko kuma zuwa gare ni. Amma duk iya tsananin biyayyar da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da a yau iyaye, to idan iyayenka suka umarce ka da sako, ba za ka yi su ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bi, wa in jahadaka li tushrika bi, wa yadda ya zo a cikin suratul Ankabut. Saboda haka ba za ka bi su ba. Shi kuma wancan yana cikin suratul Luqman. Idan ya zama to suka ce sai ka yi shirka ne, to Allah subhanahu wataala ya ce kar ka yi musu biyayya. Da haka kamar yadda ya zo a cikin hadisi, innama ta'atu fil ma'ruf, ana yin biyayya ne a gurin da ya dace da shari'a. Iyayenka kana bin sunna suka ce ka daina, ba za ka bi su. Kana wani aiki na lada suka hana ka, in dai aiki ne na dole, to ba za ka yi musu biyayya ba. Shi ne ma'anar wasahibhuma fid dunya ma'rufa, da kuma wancan hadisin innama ta'atu fil ma'ruf, innama ta'atu fil ma'ruf. Innama ta'atu fil ma'ruf. Saboda haka wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda suke kai mutum zuwa wuta. Allah subhanahu wataala ya ce wa dhil qurba, yana daga cikin wasiyoyin da aka yi musu akwai kyautata wa makusanta. Allah subhanahu wataala ya yi umarni da kyautata wa makusanta a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya faɗa a nan, haka kuma ya faɗa a cikin suratul Nisa. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ma'ana ba za ku taɓa samun albirru, ko dai ya zama aljanna ko kuma wani abu mai kyau, ba za ku taɓa samu ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Akwai wani mutum sunansa Abu Talha, yana da wata gona wacce ake ce mata Bairuha, wacce ya fi son ta fiye da komai. Saboda haka sai ya je ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so zai ba da ita saboda wannan aya.
Ya ba wa makusantansa, ya ce zalika malun rabi'un.
Sai
Da haka idan mutum yana da kuɗi ko zai fitar da zakka, to abin da aka fi so shine ya zamanto cewa ya fara da makusantansa. Kamar yadda ya zo a wani hadisin, Annabi sallallahu alaihi yana cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqa, was-sadaqatu alal qaribi sadaqatun wasila. Sadaka ga miskini sadaka ce kawai, amma sadaka ga wanda yake makusanci to sadaka ce haɗe da sada zumunci. Saboda haka in mutum zai yi sadaka ko kuma zai yi wani abu, to yana da kyau ya zamanto cewa ya fara da makusantansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wa ya fi kamata ne biyayya gare shi, sai ya ce mahaifiyarka, sannan wa? Sai ya ce mahaifiyarka, sannan wa? Sai babanka, thumma adinaka fa thumma adina, sannan sai makusancinka, sai makusancinka, sai makusancinka. Ina fatan mun gane. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa da yawa za ka ga wasu suna yin kyauta da kuma sadaka ta neman suna. Ga makusantansa suna da buƙata, amma sai ya je yana kaiwa wasu can na nesa. Wannan yana daga cikin kurakurai. Wal yatama, yana daga cikin wasiyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa bani Isra'ila shine su kyautata wa maraya. Idan aka ce maraya a cikin mutane, ana nufin wanda mahaifinsa ya mutu kafin ya balaga. Saboda haka maraya dole sai ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu. Wanda baban shi ta rasu ba sunan shi maraya ba. Sannan wanda baban shi da baban shi duka suka mutu bayan ya balaga, shi ma ba sunan shi maraya ba. Shi yasa suke yin wani shiri a rediyo suna cewa ba maraya. Saboda me? Saboda sababin maraici shine ka rasa wanda zai taimaka ma wajen tafiyar da rayuwarka. Shi yasa suke cewa maraya a cikin tumaki da awaki Shine wanda ya rasa uwa, tunda uban ma ba a san shi ba, balle ya kawo abinci. Maraya kuma a cikin tsuntsaye fa, na wanda ya rasa uwa da uba, saboda su kuma da uwa da uban kowa yana iya zuwa ya nemo abinci. Saboda haka sai wanda ya rasa uwa da uba a cikin tsuntsaye shine ake ce masa maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasici da maraya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi yana cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatai. Ni da wanda yake kula da maraya a aljanna kamar haka muke. Ya nuna 'yan yatsunsa guda biyu, kaga ɗaya yana kusa da ɗaya, ba su da nisa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wasici da maraya, kamar yadda yake cewa a suratul Baqara: wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Suna tambayar ka game da marayu, qul islahun lahum khair. Yin sulhu da kuma cimma maslaha game da su shine yafi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Idan ya zamanto akwai dukiyarka a hannun maraya, kaga ba za ka iya ciyar da shi ba, to babu laifi ka ɗauki wani abu a cikin dukiyar marayan ka haɗa don a yi abinci wanda za a ci gaba ɗaya. Allah ya ce amma wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah ya san wanda ya nufin gyara da wanda ya nufin ɓanna. Mana da wanda zai bi wannan hanyar ya ci dukiyar maraya da kuma wanda zai zamanto cewa ya yi ne ba don wani abu ba illa saboda cimma maslaha. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya so da ya wahalar da ku. Wal yasta'fifu alladhina Allah madaukakin sarki yana cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku jarraba marayu, idan kuka gane sun shirye to kawai ku ba su dukiyarsu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kada ku ci dukiyarsu ta hanyar ɓanna, wa bidaran an yakbaru, da kuma gaggawa ku yi maza ku cinye kafin su girma. Allah ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif. Duk mutumin da yake mawadaci to ya ƙoƙari ya nisanci wannan dukiyar. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Amma duk mutumin da yake fakiri ne to in zai ci dukiyar marayan da yake hannunsa to ya ci da kyautatawa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Waɗanda suke jin tsoro in sun bar marayu bayan sun mutu yaya makomarsu za ta kasance, to su ma su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah game da marayun da aka bar musu. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda yake cin dukiyar maraya da zalunci to yana cin wuta ne a cikinsa, kuma za a saka sa a cikin sa'ira. Da haka dai kyautata wa maraya da kuma biya masa bukatunsu yana daga cikin abubuwan da zai jawo alkhairi a duniya. Wal miskin, Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a kyautata wa miskini. Malamai sun yi saɓani me ake kira miskini. Akwai wanda suka ce miskini shine wanda yake da abincin yau amma ba shi da abincin gobe. Akwai kuma malaman da suka ce a'a, miskini ya ma fi fakiri. Miskini shine wanda bai samu abin da zai wadace shi ba, saboda a cikin suratul Kahfi aya ta tabbatar da cewa akwai miskinai waɗanda suke da jirgin ruwa. Kaga wanda bai da abincin gobe ba zai mallaki jirgin ruwa ba. Lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Halluru, Halluru kuma ko kuma Khidir ya zamanto cewa ya ɓalla allon wani jirgin ruwa.
Annabi Musa ya zarge sai yake masa bayani, yake cewa wa amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahr fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun. Yace wannan jirgin ruwan da ka gani na wasu miskinai ne, fa aradtu an a'ibaha, na so na dan aibanta ta, na rage mata kima, saboda akwai wani sarki yana nan, duk wata jirgin ruwa wacce ba ta da matsala yana ɗauke ta. Wa qulu lin-nasi husna na. Ai malam, ban san abin da ka mallaka ba. Ban san abin da ka mallaka ba, amma dai kaga ga ta'arifin man la yajidu kifayatahu, wanda bai samu abin da zai wadace shi ba. So ban san ka samu komai da komai, mota hawa taka ce, gidan da kake zaune naka ne, kana da kuɗin kashewa, muhimman matsalolinka na yau da kullum kana samu ka biya. In ka samu wannan shine ka fita daga cikin miskinai. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da kyautatawa miskinai. Allah yana cewa a cikin suratul Balad, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa hadainahu, sai ya ce falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, fakku aw ta'amu, ko ya ciyar a wata rana da ake yunwa, ake cikin wahala. Wa ya kamata ya ciyar? Yatiman, ya ciyar da maraya wanda yake makusanci, aw miskinan za mataraba. Kaga shi ma ciyar da miskinai yana daga cikin abubuwa waɗanda suke masu girma. Allah madaukakin sarki yana cewa innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha aynan yashrabu biha ibadullahi yufuna bin nadhir. Yana faɗan siffofin muminai wanda za su shiga cikin aljanna. Na farko shine yufuna bin nadhir, in suka yi bakance suna ciyarwa. Yufuna bin nadhari wa yakhafuna yawman kana, suna tsoron wata rana wacce sharrin ta yake mai tartsatsi. Wa yut'imuna at'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum inna nakhafu min rabbina. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗaitar wajen ciyar da miskini. Duk mutumin da yake ciyar da miskinai waɗanda ba su da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai mayan masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullum akwai wasu mala'iku guda biyu da suke tashi. Ɗaya zai ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah, duk wanda yake ciyarwa Allah ka mayan masa. Ɗayan kuma zai dinga cewa, ya Allah, duk wanda baya ciyarwa Allah ka haɗa shi da asara. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya daga cikin abubuwa waɗanda albarka za ta zo maka shine ba kamar sadaka. Annabi yana cewa ma na ƙasa malum min sadaka, dukiya ba ta taɓa tawaya ba in kana ba da sadaka. Don haka duk lokacin da mutum yake ba da sadaka, Allah subhanahu wataala zai kwarara masa albarka a cikin dukiyarsa. Wa qulu lin-nasi husna, ku dinga gaya wa mutane magana wacce take mai daɗi. Mana duk lokacin da za ku yi magana, to ku faɗi magana wacce take mai daɗi. Ba a son kakkausar magana. Kamar yadda wani daga cikin mawaƙan Larabawa yake cewa, ya bunayya innal birra shay'un hayyinun wa wajhun taliqun wa lisanun layyinun. Ya kai ɗana, ba wani abu ba ne kyautatawa da kuma alkhairi da biyayya face sakin fuska da magana wacce take mai taushi.
Wani lokaci Yahudawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, "Assamu alaika." Me ma'ana assamu alaika? Mutuwa ta tabbata a gare ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa alaikum," kuma haka. Nana Aisha ta mayan musu da kalmomi masu zafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya ki Aisha, ki tausasa." Sai ta ce, "Baka ji abin da suka faɗa ba ne?" Sai ce, "Ni kuma baki ji abin da na faɗa ba ne?" A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da Nana Aisha, "Ya Aisha, irfiqi, fa inna Allah idza arada ahla baitin bi khairin dallahum ala rifq." Ya ki Aisha, ki dinga tausasawa. Duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya so wasu mutanen gida da alheri, to sai ya shiryar da su zuwa ga tausasawa. Yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske har a wa'azi idan mutum zai yi, to ya dinga tausasawa mutanen da yake musu wa'azi. Wannan shine zai sa su anshi wa'azinsa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a Suratu Taha, lokacin da ya aiki Annabi Musa da Annabi Harun zuwa Fir'aun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Fir'auna fa kangararre ne, kuma Allah ya san ma ba zai imanin ba, tunda Allah subhanahu wataala yana da komai da komai a Lauhul Mahfuz. So Allah madaukakin sarki ya san ba zai imani ba, amma kuma Allah ya ce a gaya masa tattausar magana, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Babu mamaki ya ji tsoron Allah, babu mamaki kuma ya wasu. Ba yadda za a yi kana wa'azi, idan ka hau mumbari ka dinga kiran mutane da sunayensu, kana ce musu 'yan bid'a, kana munanta su da siffofi, kuma su bi ka, zai yi wahala. Saboda Allah subhanahu wataala ya yi ɗan adam da cewa baya son wanda zai aibanta shi. Allah yana cewa Suratul Isra, wala qad karramna bani Adam. Tabbas mun girmama ɗan adam, mun kimanta shi, mun kuma ɗaukaka shi. Don haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske. Kyakkyawar magana, kyakkyawan lafazi yana sawa mutum ya zamanto cewa ya shiga ya samu shiriya. Kyakkyawar mu'amala. Akwai mutane da yawa da suka shiga musulunci saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya magana, yana kuma da kyakkyawar mu'amala. Sumama bin Assal, lokacin da aka ribato shi, aka zo aka ɗaure shi a wani guri. Kawai in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce, zai gaya masa kalma mai kyau. Wannan kawai shine babban dalilin da ya sa Sumama ya musulunta, ya anshi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don haka kalma mai kyau da yin ladabi lokacin da za ka yi wa wanda ya saba maka raddi, wannan yana daga cikin abubuwan da za su sa mutum ya zamanto cewa ya yi biyayya gare ka. Imamu Ahmad bin Hanbal da shi da Yahaya bin Ma'in, akwai wani lokaci da suna tafiya, sai suka ga wani tsoho bai iya alwala ba. Sai suka rasa yadda za su koya mai alwala. Sai suka je wajen shi suka ce masa, mun samu saɓani ni da abokina, mun yi gaddama wane ne ya fi iya alwala a cikinmu, to shi ne muke so kai mana hukunci. Sai Imamu Ahmad ya alwala, shi ma ɗayan ya alwala. Suna gamawa ya ce, duk kun fi ni iyawa. Kaga sun koya mai alwala ta hanyar dabara. Amma yanzu za ka ga da yawa wani mai wa'azin idan ya zo zai wa'azi, sai ya dinga buge mutane, yana nuna ba su san komai ba. Zai yi wuyar gaske kuma mutane su bi ka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala a yadda ya halicci ɗan adam, ya halicci ɗan adam yana son wanda zai kimanta shi.
Ko yaro ne ɗan ƙarami ɗan shekara 3, da wanda zai gan shi ya jawo shi ya zaunar da shi akan cinyar shi, da kuma wanda zai gan shi ya ce kai tashi ka ba mu waje, ya kore shi, ba za su taɓa zamantowa ɗaya ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiya da tausasawa, kamar yadda Annabi yake cewa inna Allaha yuhibbu rifqa, Allah yana son tausasawa, wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi wal shidda. Allah yana bayarwa ta hanyar tausasawa abin da baya bayarwa ta hanyar tsanantawa. Wa aqimus salata wa atu zaka, kuma mun yi musu wasici da ya zamanto cewa sun tsayar da sallah sun kuma ba da zakka, kamar yadda Allah yake cewa a suratul Ma'ida: wala qad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila ko wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya riƙa alƙawari da banu Isra'ila, ya ce ina tare da ku, amma da yaushe? La in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum, kuka tsayar da sallah, kuka ba da zakka, kuka kuma imani da manzannina. Thumma tawallaitum illa qalilan minkum, amma sai kuka juya baya sai yan kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'ridun, kuna masu bijirewa. Mun yi bayani akan zakka da sallah a baya. Sai Allah yake cewa:
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Wa idh akhadna mithaqakum, ka ambata lokacin da muka riƙi alƙawari gare ku, muka yi alƙawari da ku cewa la tasfikuna dima'akum, ba za ku dinga kashe junanku ba. Shine ma'anar la tasfikuna dima'akum. Ba ana nufin mutum ya kashe kansa ba, ana nufin ma'ana kar ya kashe ɗan uwansa. Mai da Allah subhanahu wataala yake cewa a can baya da muka karanta faqtulu anfusakum, ba za mu ce ku kashe kawunanku ba, a'a, ku kashe junanku. Kamar yadda Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ana nufin kada sashin ku ya ci dukiyar sashi. Thumma aqarartum wa antum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku dinga fitar da junanku daga gidajenku. Thumma aqarartum wa antum tashhadun, sannan kuma kuka tabbatar da haka, kuka yi ikirari, wa antum tashhadun, alhalin kuna masu shaidawa, kun shaida, kun yadda cewa haka ne, amma kuma ba su cika alƙawarin ba. Thumma antum
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa thumma antum ha'ula'i, ku ɗin can dai ga ku can da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alkawari da ku, amma sai ga shi taktuluna anfusakum, kuna kashe junanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wasu ɓangare, wasu jama'a daga cikinku daga gidajensu, tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna Taimakawa wasu a kansu ta hanyar zunubi, wal udwan, da kuma wuce gona da iri. Malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne game da Yahudawa waɗanda suka zamanto cewa suna taimakekeniya da ƙabilun Madina. Akwai ƙabilu manya guda biyu a Madina, wato Aus da kuma Khazraj. Saboda haka su Aus suna da waɗanda suke taimaka musu a cikin Yahudawa, su ne Banu Ƙuraiza da kuma Banu Nazir. Su kuma Khazraj suna da waɗanda suke taimaka musu a cikin Yahudawa, su ne Banu Ƙainuka. Saboda haka idan yaƙi ya samu tsakanin Al'aus da Khazraj, za ka samu cewa Banu Nazir da kuma Banu Ƙuraiza za su iya zuwa su taimakawa a za su iya zuwa ya zamanto cewa sun taimakawa Aus, ta yadda kuma su kuma Banu Ƙainuka za su taimakawa Khazraj, ta inda in aka haɗu da juna zai iya yiwa Bayahude ya kashe Bayahude. Allah Subhanahu Wata'ala a cikin Attaura ya ɗauki alkawari a kansu akan abubuwa guda biyu. Na farko, kar su kashe junansu, mana kai Bayahude ya kashe Bayahude. Na biyu shine idan wani Bayahude aka ribace shi, to su haɗa kuɗi su fanso shi. Wannan su ne abubuwa biyu da Allah Subhanahu Wataala ya ɗauki alkawari a kansu, amma sai suke yin ɗaya ba sa yin ɗaya. Idan aka samu wani Bayahude ya zamanto an ci shi da yaƙi, za su haɗa kuɗi a fanso shi, amma kuma suna yaƙar junansu, tunda in suka taimaka wa Aus, tunda Banu Qainu, in Banu Nazir da Banu Quraiza suka taimaka wa Aus, tunda Banu Qainuqa suna ɓangaren Khazraj, zai iya yi wa wani daga cikin Banu Nazir ko wani daga cikin Banu Quraiza ya kashe wani daga cikin Banu Qainuqa. Saboda haka shi yasa Allah Subhanahu wataala yake cewa wa in yatukum usara tufaduhum. Amma inda za a samu ribatattun yaƙi, to tufaduhum, za ku fanshe su, za ku haɗa kuɗi ku karɓo su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajun, alhali kuma fitar da su daga gidajensu an haramta muku, an haramta muku fitar da su, an haramta muku ya zamanto cewa kun yaƙe su. Afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu kun yi imani kenan da wani ɓangare na Attaura, kun kuma kafircewa wani ɓangare. Idan aka yi musu bayani aka ce musu, ashe ba akwai a cikin Attaura ku cewa kar ku kashe junanku ba, sannan idan an ribaci sashi to ku yi ƙoƙari wajen ɗebo dukiyarku wajen fansoshi? Sai su ce, eh, ai muna yin wannan. To me isa ba kwa yin wancan? Sai su ce ba ma so mu taɓar da waɗanda muke taimakawa. Shi yasa Allah Subhanahu wataala ya ce a nan gurin, afa tu'minuna bi ba'dil kitab, ya yasa kuke yin imani da wani sashi na littafi, ta yadda cewa kun yi imani idan aka ɗauki Bayahudi aka ribace shi za ku yi ƙoƙari wajen karɓo shi, amma kuma ta ɓangaren abin da yake da alaƙa da yaƙar Bayahude, wannan alƙawarin ba kwa cikawa. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Duk wanda yake aikata wannan a cikin ku, to bai da wani sakamako sai kunyata a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, a ranar alkiyama za a koma da shi zuwa azaba mai tsanani. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu, Allah bai zama rafkananne ba game da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke aikatawa Allah yana gani. Ulaika.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ula'ika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan su ne waɗanda suka fifita rayuwar duniya akan lahira, saboda sun zaɓi su taimakawa abokansu fiye da su yi biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunda sun zaɓa haka, fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a taɓa sauƙaƙa musu a azaba ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Walaƙad ataina Musa kitaba, tabbas mun ba wa Annabi Musa littafi, shine Attaura. Mun ba shi littafin Attaura don ya zamanto shiriya, ko wanda yake cewa a can baya, walaƙad ataina Musa kitaba wal furqana la'allakum tahtadun, don ya zamanto kun shirya ku Yahudawa. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, a bayan Annabi Musa ma kuma mun aiko wasu manzannin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya kullama mata nabiyyun qama nabiyyun. A Banu Isra'ila annabawa ne suke shugabanta su. Duk lokacin da wani annabi ya mutu, to sai a samu wani annabin kuma sai ya zamanto cewa ya tashi. Saboda haka wannan shine abin da Allah yake yi. Don haka shi yasa su za ka samu annabawa da yawa ma a lokaci guda. Kaga yanzu Annabi Musa sun yi zamani da Annabi Harun, tare ma aka aike su. Yusha'u ma suna tare, shi ma kuma annabi ne, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. Kaga ga kuma Khidir, shi ma Khidir a wajen wasu malaman annabi ne, duk kuma suna zamani ɗaya. So kaga shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa Suratul Ma'ida, waja'ala fikum anbiya'a, ko Allah madaukakin sarki ya sanya annabawa a cikin ku. Dan haka Allah madaukakin sarki, Allah yake cewa wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a, ko iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Kaga Allah subhanahu wataala ya fifita su da annabawa, ya kuma sanya suna daga cikin waɗanda babu ma irin su a ɓangaren annabawa. Saboda haka Allah madaukakin sarki a nan gurin yake cewa wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, shi kuma Annabi Isa muka bashi ayoyi bayyanannu. Mana bayan wasu manzanni tsakaninsa da Annabi Musa, shi kuma muka aiko shi, muka kuma bashi ayoyi bayyanannu, wanda waɗannan ayoyin bayyanannu da Allah ya bashi, kamar yadda wasu malaman suka faɗa, shine abin da Allah ya kawo a Suratul Ma'ida da kuma a Suratul Al Imran da wasu surorin, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa uzkur ni'mati alaika wa ala walidati, ka tuna ni'imar da na maka da kai da mahaifiyarka, iza ayyatuka ruhul qudus, na ƙarfafa ka da Ruhul Qudus, shine mala'ika Jibril. Wasu kuma suka ce ismullahi azam, amma dai ya fi kama da ya zama mala'ika Jibrilu, saboda faɗin Allah subhanahu wataala nazala bihi ruhul amin. Kaga kowa ya san wanda ya saukar da Alqur'ani, wanda aka ya sauko da Alqur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Jibrilu, ko innahu laqawlu rasulin zi quwwatin muta'in thumma amin wa ma sahibukum bi majnun. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa tukallimun nasa fil mahdi wa kahala, kana yi wa mutane zance tun kana tsimman goyo, kamar yadda lokacin da 'yan uwan mahaifiyarsa suka yi kokwanto cewa ta fita lafiya lau, ita ba karuwa ba, ita ba komai ba, amma kuma ta zo da ɗa. Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Kaga da suka yi kokwanto kawai shi ta nuna, sai ya fara magana, inni Abdullah atani alkitaba waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam. Saboda haka kaga wannan shine ma'anar yana magana yana tsumman goyo da bayan ya girma. Yana daga cikin ayoyi bayyananu kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, wa uhyil mauta bi iznillah, kuma shi yana rayar da matattu da izinin Allah. Wa ubrihul akmaha wal abrasa, yana kuma warkar da mai cutar kuturta da mai cutar makanta da izinin Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ina ba ku labarin abin da kuka ci da abin da kuka bari a gida. Duk Allah madaukakin sarki ya ba wa Annabi Isa waɗannan abubuwan. Shine ma'anar albayyinat a nan gurin, shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala a nan da yake cewa wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, muka ba shi mu'ujizozi, saboda shi an aiko shi ne a lokacin da magani yake yin tashi. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ba shi waɗannan abubuwan domin su zamo hanyar da za a yi imani da shi. Allah yake cewa afa kullama ja'akum rasulun Bima la tahwa anfusukum istakbartum. Allah madaukakin sarki yake ba mu labari game da irin abubuwan da su Banu Isra'ila suke yi duk lokacin da manzo ya zo musu da abin da bai daidai da su da son zuciyarsu ba, kawai sai su girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wasu ku karyata su irin yadda suka karyata Annabi Musa. Da yawa sun karyata Annabi Musa. Wa fariqan taqtulun, wasu kuma sai ku kashe su irin yadda aka yi wa misali a Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, su duka kashe su aka. Wa qalu qulubuna
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu qulubuna ghulf, haka wasu malaman suka karanta. Abinda ake nufi da gulf shine ma'ana abinda suke cewa shine qulubuna gulf, mu zukatanmu a rufe suke, ba abinda suke fahimta. Akwai kuma malaman da suka karanta, masu kira'a da suka karanta wa qalu qulubuna guluf guluf. Saboda haka in ka karanta da guluf, ma'anarsa shine mu zukatanmu sun cika da ilimi, na haka ya Muhammadu, da kai da ire-iren ka duk ba mu da buƙatar ilimin. Shine ma'anar guluf. Ko dai wacce kira'a ce, to Allah ya ce ba haka ba ne, bal la'anahumullahu bi kufrihim. Abin da yake faruwa shine Allah ya tsine musu ne saboda kafircin da suke da shi. Fa qalilan ma yu'minun, dan haka 'yan kaɗan daga cikin su ne suke yin imani, ba sa yin imani da Allah subhanahu wataala yadda ya kamata. Kuma dai mafiya yawancin mutane su ma fasikai ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Allah ya bamu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so. Gobe muna da lacca ABU Zaria, saboda haka babu karatu gobe. Insha Allah ta'ala za mu sake haɗuwa da ku idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu jibi. Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda yake cewa, Allah shi gafarta malam, mene hukuncin yin kiyamul laili da riƙe Qur'ani?
To, wasu malaman gaskiya sun karhanta hakan saboda zai jawo mutum ya dinga motsi yana sallah. Kaga zai juya shafi, in ya zo sujada zai ajiye, idan ya zo ruku'u zai yi haka haka dai. Da haka gaskiya in dai akwai liman tsayayye wanda zai yi karatu da ka, to shi ya fi kamata a gabata, ba wanda zai riƙe ƙur'ani. In dai akwai tsayayye wanda ya zamanto cewa zai iya yi da ka, to kawai a gabatar da shi, a ƙyala wanda zai riƙe ƙur'ani, saboda hakan sai zamanto ya sanya an fita daga saɓanin malamai. Tare da cewa akwai malaman da suka halatta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah yana riƙe da jikanyarsa Umama. Amma dai gaskiya barin ya riƙe ƙur'ani shine abin da ya fi. Wanda kuma ya fi tsanani shine mamu ya riƙe ƙur'ani. Za a ga wasu mamun sun riƙe ƙur'ani suna kallo. Wannan gaskiya zai iya ɓata sallah, saboda ba a san yawan motsi a sallah. Shi liman kaga zai iya zama larura, kila ba wanda ya iya. Amma dai daga cikin manya-manyan kurakurai, kaga akwai limamai guda biyu waɗanda duk suna iya yin karatu da ka, amma kuma saboda ƙarfin hali ya zamanto sai an sa wani shi kuma yana riƙe ƙur'ani yana yi, saboda ƙila ana jin tsoron an hana shi limanci zai jawo shi, ko kuma ya daɗe a masallacin ba a so a ɓata mai rai. Na.
Shi kuma wanda ya ce, Allah shi gafarta malam, mene hukuncin a tura mace budurwa karatu ƙasar waje na boko ko na addini?
Wannan ina ga ai mutane ba sa buƙata a yi musu fatawa akan wannan. Ina ga hukuncin a fili yake ko? Yawwa. A yanzu ba wanda ya san cewa wannan aikin akwai matsala? Ba na jin akwai wani kokonto. Yanzu da yawa da yawa abin da yawa, yanzu misali akwai abin da malaman usul suke ce mai qiyasul aula. Yarka ta je BUK tana karatu, ko ta je jami'a kaza tana karatu, ta je ta lallace, wani ya mata ciki. Wannan fa tana kusa da kai, kawai awoyi ne. To ina kuma ga wacce ta tafi ƙasar waje ba wanda yake ganin ta, ƙasar da ba ta musulunci ba, ba komai ba.
Tsakani da Allah, kaga wannan ayar da muka karanta ta biyun ƙarshe da Allah yake cewa ula'ikal ladina ishtarawul hayatad dunya, sai ce me na waɗannan su ne waɗanda suka canza rayuwar duniya akan lahira, suka fifita ta. Wala da yawa daga cikinmu daidai wannan ayar ta hau kanmu. Yan sai ka ga mutum baban shi talaka, shi ma ya yi karatu a makarantar talakawa, amma dan kawai ɗan shi ya ji turanci sai ya ɗau ɗan shi ya kai shi makarantar kiristoci, sai ya ce wai idan ya kai shi makarantar Hausa ba zai iya turanci ba. To ta ina aka ce sai da turanci mutum zai shiga aljanna? Kuma ni a yadda nake ɗaukar karatu, ni mu yanzu misali, mu yanzu malaman jami'a ne, a yadda nake ɗaukar karatu wallahi tawfiki ne na Allah. Gashi nan za a ga yaran masu kuɗi sun yi karatu a private, kuma galibin su har yanzu ƙarshe za a haɗu da su a university gwamnati. Da yawa daga cikinsu sai ka ga gara ma 'ya'yan talakawan da su. Da yawa ga su nan muna koyar da su, za a ga gaba ɗaya karatun shi tun daga pre-nursery ta kuɗi yayi, amma kuma ya zo jami'a yana yin ABU ko yana BUK, amma ba za ma ka bambance shi da ɗan talaka da LEA ba. Ala kulli hal, yana da kyau mutum ya dinga tuna lahirarsa. Yanzu ka ɗau ‘yarka ka kai ta karatu ƙasar waje ba don wani abu ba illa kurin saboda ta samu turanci ko don ta samu digiri. Gaskiya wannan haɗari ne sosai. Wani wata ran bai ankara ba, kawai ya ji kukan jariri a gidan shi. Saboda haka sai aka ce a shi ce da take jami'a ta zo mai da shi. Wani na ga yayi rubutu a Facebook, wata tsohuwa tana tafiya da wani yaro, sai ta je kasuwa sai aka ji tana kiran yaron digiri. Shikenan suke tambayar ta menene ya aka yi wannan yaron sunan shi digiri? Sai ta ce wallahi jikanya ta ce ta je university karatu shine ta samo shi, saboda haka shine dalilin da ya sa muke kiran shi digiri. To kuma da alama talakawa ne, don haka bata ma damu ba. Saboda haka haka ake wa yaron lakabi digiri. Gaskiya lamari akwai halaka sosai. Ni dai tsakani da Allah, da karatun mace a jami'a da yin aikin gwamnatin mace, duk mutumin da Allah ya rufa wa asiri, to in dai akwai yadda zai, yana da kyau ya nisance su duka biyu. Duk wanda Allah ya rufa wa asiri, basic knowledge mace za ta iya sani daga primary zuwa secondary. Jami'a galibi ana yi ne don neman kuɗi. Ba wanda yake yin digiri don Allah galibi. Ni ma haka ne ko? Na? Ba wanda yawanci ba wanda yake digiri don Allah, yawanci ilimi ne na neman kuɗi. Gara ma na addini ne, ko mutum bai aiki ba ya samu riba.
Average ne wannan na mafiya yawancin mata, amma da yawa daga cikin.
Amma ka karanta physics ko chemistry ko home economic ba ka yi aiki ba, me fa'idar shi? Na? Ba shi da amfani. To da haka kaga in dai haka ne, kaga kenan aikin mace idan mijinta yana da dama, yana da hali, to barinsa shine yafi galibi. Kuma matan da suke aiki ba su cika biyayya yadda ya kamata ba. Galibi da yawa ana yawan samun kyasa-kyasan aure in dai mace tana yin aiki. Saboda me? Saboda ai aya ce ta nuna haka. Galibi mutum yana samun saiɗara akan matarsa ne da abubuwa biyu. Abu na farko shine at-tafdilul asli. Mana Allah subhanahu wataala tun da farko ya fifita jinsin namiji akan jinsin mace. Abu na biyu shine in mutum yana ciyar da matar shi, tana aiki kana aiki, in ma wani abun ka hana ta za ta je wa kanta. Da haka dan ta saba maka a banza. Wallahi da yawa galibi matan da suke aiki ba sa damuwa don su ɓata wa ran mijinsu. Saboda wannan abin da kake wa matarka yana daga cikin dalilan da take sa ta girmama ka. So baka mata tana da wasu hanyoyin. Da haka ni dai a ra'ayina duk mutumin da yake da hali Yake kuma da yadda zai yi. In ba irin aikin likitanci da wasu ayyuka masu mahimmancin gaske ba, abin da ya fi shine kai ya bar matar shi ta aiki, ka kuma ya bata ta yi digiri. Allahu a'lam.
Saboda
In ba haka ba za ta dawo da digiri ita ma. Wallahi da yawa wasu matan auren a nan suke koyan zinace-zinace. Lokacin muna yin legal 1998 zuwa 1990 zuwa 2000, akwai wata lokacin da muna shiga School of Management a Kano, muna zuwa mu yi revision idan jaraba ta zo. Akwai wata mace a gabanmu, za a ga maza suna rungume ta, kuma mata aure ce. Saboda haka akwai haɗari sosai, akwai haɗari mai girman gaske. Ko da baka bari don Allah ba, za ka iya bari saboda ya zamanto cewa ka kiyaye kanka daga cututtuka. Abu mafi haushi shine ka ga mutum matar shi kyakkyawa, tana da fasali, kuma ya bata tana zuwa jami'a. Kuma idan za ta je jami'a ba niƙabi take sawa ba, wani zai iya sha'awarta, ƙila ma a gaban shi suna waya da saurayinta. Allah ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so.
Malam, a gurguje, wanda yake so ka dan ba shawara matar da zai aura, saurayi ne yake son ya wasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma.
To, abu ne na farko shine ina baka shawara ka auri matar da take son ka. Wannan ita ce shawara mafi girma, saboda kasancewar galibin aka zo zamantakewa aure ana ganin aibubbukan da ba a san da su ba kafin a yi aure. So sannan shine yake lullubewa. Sannan na biyu, galibi yanzu auren da ake yanzu kashi 98 cikin 100 ba don Allah mata suke auren maza ba, suna aure ne saboda future ko kuma present. So yana da kyau matar da take son ka ya zamanto akwai wani ɓangare da ko da ba bai kai rabi ba da take son ka dan Allah. Na biyu, kakkai mata ƙarya. Idan kai mata ƙarya, daga baya in ta gane ba za ku yi zaman lafiya ba. Na uku, kai iya bakin ƙoƙarinka wajen ya zama makusantan matarka ko makusantan ka ba sa shiga harkokinku na yau da kullum. Lokacin muna yara 1998, Dr. Ahmad na biyu ke yake ba mu wata shawara, yake cewa kar ka yadda babarka ta san abin da kake yi wa matarka, kar ka yadda matarka ta san abin da kake wa babarka. Saboda haka in dai akwai yadda zai yiwu, in kai aure ka ku zauna gida ɗaya da mahaifiyarka, saboda galibi iyayenmu mata ba kowaɗanne ba ne in kana yi wa matarka hidima suke kallon shi a matsayin haƙƙi da Allah ya wajabta ma. Wasu suna kallo ne a matsayin ka ɗauko bare kana bauta mata. Da haka shi yasa wani lokaci in kai wa matarka abu sai a ce kai wa ƙanwarka. Galibi su kuma matan, idan matarka da mahaifiyarka suna yawan haɗuwa ana samun raini, saboda mata ba su cika respecting ɗin junansu kamar yadda maza suke respecting ɗin junansu ba. Yanzu mutumin da ya girme ka da shekara 5, da yawa za ka ga ba zai iya wasa da kai ba. Amma mace har jikarta sai ka ji su ma sun haɗa a ɗaki suna shewa. To da wannan yana daga cikin dalilan da ya sa yawanci raini yana saurin shiga tsakanin mata. Sannan daga cikin shawarwari shine ka yi ƙoƙari ka tsayi da kanka a gidanka. Kakka yadda ran da baka samu kuɗin naman miya ba matarka ta ce za ta sau ta sa. In dai kana yi haka, musamman matan zamani, wata ran za ta yi maka goyi, saboda za ta dinga ganin cewa ita ce take wasu lamuran na yau da kullum. Yana daga cikin shawarwarin da nake so na baka shine ya zamanto cewa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kuka zauna, ka yi ƙoƙari ka dinga haƙuri da ita, saboda mata an halicce su ne da karkataccen haƙarƙari. Sannan kuma daga cikin abubuwa, ka yi ƙoƙari kada.